بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. نعم.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم.
نعم.
وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Kadda ku yi jayayya da mazauwa littafi Yahudu da Nasara, wato jayayya ta musamman a riƙa ce ai kaza ai kaza, illa billati hiya ahsan, sai dai kurin jayayya ta wacce take mai kyau, wacce za ta ku bayyana hujja ku kuma kira su zuwa shiga addinin Allah. Illa allazina zalamu minhum, sai dai waɗanda suka yi zalunci daga cikinsu, waɗanda suka ce ba za su ba da jizya ba ko ba za su karɓi addinin Allah ba, to wannan kowane irin jidali a yi da su. Wa qulu, ku faɗa ku ce amanna billazi unzila ilaina, mu dai mun ba da gaskiya da abin da aka saukar mana shine alqur'ani, wa unzila ilaikum, da abin da aka saukar muku na at-taura wal injila. Wa ilahuna wa ilahukum wahid, ku ce da su Ubangijinmu da Ubangijinku ɗaya ne, wa nahnu lahu muslimun, mu muna masu miƙa wuya gare shi.
Ai wuce da shi Allah.
A'a, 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 ya fita, ya fita, tashe shi ya fita, tashe shi ya fita, tashe shi ya fita, ka fitar da shi aka ce, haba.
A ɗauke shi.
A shi wai zaunar da shi yake, tashi, tashi ka fita.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Haka nan muka saukar da littafin Alƙur'ani zuwa gare ka, waɗanda muka ba su littafin Attaura kamar Abdullahi ibn Salam, waɗansu yu'minuna bihi, suna yin imani da shi bayan imaninsu da Attaura. To. Wa min ha'ula'i, daga cikin waɗannan mutanen Makka kuma, man yuminu bihi, akwai wanda yake imani da shi. Wa ma yajhadu bi ayatina, ba kowa ne yake jayayya da ayoyinmu ba, illal kafirun, sai dai waɗanda suke kafirai. To.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك.
Da tun gabanin
إذا لارتاب المبطلون.
Tun gabanin saukan Alƙur'ani ba ka kasance kana karanta wa Ƙuraishawa wani littafi ba, ba ka kasance kana karanta musu wani littafi ba. Wato wala takhuttuhu bi yaminik, kuma shi Alƙur'ani da kake karantawa yanzu ba ka rubuta shi da hannunka, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya rubutu, baya kuma karanta abu rubutacce. Allah ya tsara wannan. Lartaba ice da ainihin kana rubuta shi da hannunka, lartabal mubtiluna, da masu ɓace sun yi kokwanto a cikin wannan Alkur'ani daga Allah yake. To.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم.
Na'am.
وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Bari wannan zance Alkur'ani ayatun bayyinat, ayoyi ne mabayyana, fi sudurin lazina utul ilma, suna na a kirazan waɗanda Allah ya ba su ilimi. To, wa ma yajhadu bi ayatina, ba kowa ne yake musun ayoyinmu ba, Illa zalimun, sai azzalimai. To.
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه، قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Suka ce wai mai ya hana a saukar masa da wata aya, wato kamar sandan Annabi Musa ko kwataguwar Annabi Saleh, min rabbihi, daga ubangijinsa ba? Ce ne ka ce ne da su ai aya duk wato daga Allah take, kuma Allah ba a tilasta shi, kuma sai abin da ya so yake yi. Inda Allah wa inna ma ana nazirun mubin, ni ai ba wai sai na nuna muku aya ba, a'a, ni mai gargaɗi ne kuma mai bayyanawa gargaɗin da nake muku. To.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلي عليهم.
Na'am.
إن في ذلك لرحمة وذكر لقوم يؤمنون.
Abinda suke nema bai ishe su ba ne cewa mun saukar maka da ainihin littafi, mun saukar da littafi gare ka, ana karanta wannan littafin gare su. Inna fi zalika, hakika a cikin wannan wato littafi, da rahmatan, akwai rahama, wa zikira, da wa'azi, liqaumin yu'minun, ga mutanen da suke yin imani. To.
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا، يعلم ما في السماوات والأرض، والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Ne Allah shi ne ya isa ya zama shaida tsakanina da ku, shi ne ya aiko ni ya ce in zo in sanar da ku, in isar muku. Shi ne masanin komai wanda ba abin da yake fakuwa a gare shi, ya kuma san cewa isarwa na isar muku. To shi kenan, ashe ba babbar shaida sai Allah. Ya alamu ma fi samawati wal ard, ba ma wai abin da yake cikin Makka da kewayenta ba, sammai da ƙasan nan duk abin da yake cikin su ya san shi. To wallazina amanu bil batili, kaga waɗanda suka yi imani da barna shine gumaka, wa kafaru billahi, suka kafirce Ubangiji, ula'ika humul khasirun, waɗannan su ne asararru, waɗanda suka yi asarar rayuwa. Allah kiyaye.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب.
Na'am.
ولياتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
Yace wa yasta'jilunaka, suna neman gaggawa wai ka gaggauto musu da azaba da kake faɗa, suna zaton kai ne mai saukar da azabar, ko kuma ka roƙo azabar ta sauka. Walaula ajalin musamma, ba dan ajali abun ambato ba wanda Allah yake ajiye wa bayinsa na yi musu dakaci sai ta yin abin da suka ga dama ya ƙyale su, ba dan wannan ba, la ja'ahumul azabu, da azabar ta zo musu. Wala ya'tiyannahum baktatan, kuma da sai ta zo musu a fake, ba zaton su ba tsammani, wa hum la yu'minun, alhali su ba san wani lokaci za ta zo ba. To.
يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Su tafi a hankali, su tafi a hankali da suke cewa ka gaggauto musu kawo azabar. Ai jahannama tana nan kuma tana kewaye da duk wani kafiri sai ya fada cikinta. To me kuma suke wani gaggawa? To Allah kiyaye.
يوم يغشيهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Ranar da za su shiga cikin wutar jahannama, to ranar nan azaba za ta rufe su min fawqihim, ta saman su, wa min tahti arjulihim, ta da ƙarƙashin ƙafafunsu. Sama azaba, ƙasa azaba, bargon ɗan wuta ma na azaba ne, shimfiɗarsa ta azaba ce, abincinsa na azaba ne, abin da zai ji da kunne na azaba ne, abin da zai gani da ido na azaba ne. Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyashe mu. Jama'a, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye Allah. Azaban lahira ba ta da kyau.
Allah kiyaye mu. Mu je mu.
ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Zai ce da su zuƙu, ku ɗanɗani ma kuntum ta'maluna, abin da ku kasance kuna aikatawa.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة.
Dakata, dakata. Ya ku bayina
فإياي فاعبدون.
waɗanda kuka yi imani, inna ardi wasi'a, ƙasa nan tawa mai yalwa ce. Me kace kuma gaba?
فإياي فاعبدون.
To ni ya kamata ku bautawa ba wani na ba. Na.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Dukkan rai za'iqatul mauti, mai ɗanɗanar mutuwa ce. To ni abin da yake bani tsoro da Alƙur'ani kenan, komai ya faɗa to yana nan. Tun da Allah ya saukar da shi Alƙur'ani bai taɓa faɗan wani abu an ga saɓani ba. To ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, duk rai zai ya ɗanɗani mutuwa. To duba yadda kake ganin mutuwa, mutum ya mutu, doki ya mutu, akuya ta mutu, ƙwaro ya mutu, tsuntsu ya mutu, bishiya ta mutu. Alhali Allah ya gaya mana kenan cewa komai sai ya mutu in dai ba zatin Allah ba. To gashi nan ko muna gani kullum a cikin gani muke. Daga nan har tamu mutuwar ta zo ta ɗauke mu, ka dinga gani kenan har taka ta zo. Kuma in ta taka ta zo to shi kenan ba za ka ƙara ganin ta wani ba, sai dai waɗansu kuma su ta gani har su daɗe, amma su ma ƙarshen su za su mutu. Ya ƙarshen dai tuka-tiki tik da ake cewa. To Allah ya sa mu cika da imani.
ثم إلينا ترجعون.
Sannan kuma gare mu ne kuke komawa.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات
Na'am.
لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين.
Na'am. Waɗanda suka yi imani suka aikata aiki mai kyau, lanubawwi annahum, lallai za mu saukar da su min aljannati, daga cikin aljanna, gurafan, waɗansu ɗakuna keɓaɓɓu ko waɗansu gidaje keɓaɓɓu, tajri min tahtiha al-anharu, da ƙoramai suke gudu ta ƙarƙashin rariyoyinta, khalidina fiha, za a dawwamar da zamansu a cikinta. Ni'ma ajrul amilin, ma dalla da aikin masu aiki. Allah ka taimake mu, Allah ka sa muna da rabo, Allah ya sa muna da rabo. To.
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
To ga irin sifofin 'yan aljanna waɗanda aka ce an tanadar musu guraf, ga irin sifofinsu. Allazina sabaru, su ne waɗanda suka yi haƙuri akan cutar kafirai, wa ala rabbihim yatawakkalun, su ne suke dogara da ubangijinsu. Wato wannan magana tana keɓantar sahabbai kuma tana keɓantar wanda ya koyi da sahabbai. To madalla.
وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
Da yawa daga dabba ba ta ɗaukan abincinta saboda rauninta, Allahu yarzuquha wa iyyakum, Allah shine yake azurta tata da ku, wato almuhajirin. Allah shine mai jin komai na faɗe-faɗenku, masani da abin da yake cikin zuciyarku. To.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Wallahi inda ka tambayi kuffaru Makkata kace da su man khalaqa samawati wal arda, waye halicci samman nan da ƙasai, fasakhara shamsa, waye hore ranan nan take tafiya, wal qamara da wata, la yaqulunna Allah, lalle za su ce Allah, za su ce Allah. To idan haka ne kuwa fa anna yufakun, to ina kuma suke juyawa Daga biyar Allah, su bar biyar Allah su tafi su riƙa bauta wa gumaka. To.
الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم.
To Allah subhanahu wa ta'ala shi ne yabsuɗin rizqa, yake yalwata arziki liman ya sha, ga wanda ya so, min ibadihi, daga bayansa. Ya za a yi masa haka imtihanan, dan a jarraba shi. Wa ya ko kuma ya tauye arziki shi ma ga wanda ya so, shi ma jarraba ce. Liman ya sha ibtila'an, shi ma ibtila'i ne. Duk abin da Allah ya maka to akwai ibtila'ullahi a cikinsa. In ya wadata ka to akwai ibtila, za ka gode masa ko ba za ka gode masa ba. In ya baka lafiya da ƙarfi to akwai ibtila. Ya baka gida mai kyau akwai ibtila. Abin da Allah ke nufi, ka san abin nasa ne kuma ka gode masa, kuma ka yi ayyukan da za su nuna cewa kai mai godiya ta sani. Ina fata an gane. Amma ba kai ta maƙe abubuwa, kana da kuɗi kaki sadaka, kaki komai, kuma in an ce ai godiya, ya alhamdulillah. Aha. Da baki ake ne godiyar da baki ake yi? Ai ta aikace ake so kai, a aikace ake so kai. Yau to, mun je.
إن الله بكل شيء عليم.
Hakika Allah maɗaukakin sarki masani ne ga kowane abu. Na'am.
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله.
Na'am.
قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
Wallahi inda za ka tambaye su wane ne ya saukar da ainihin ruwa daga sama ya raya ƙasa da shi bayan ta ƙeƙashe, lallai za ka ji sun ce Allah. To idan haka ne, fa kaifa yushrikuna bi, ya suke shirka da Ubangiji? Ce ne da su alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Ubangiji akan tabbatar hujja a kanku, tunda kun ce shi ne mai komai amma kuke bauta wa gumaka. To wani wannan Hussein sunansa, ina Allah ya masa muwafaka, ya zo ya samu ma'aiki, gan shi ina tafiya ina takama, ina takama, sai ce a kirawo shi, sannan bai musulunta ba. Sai ce wai Hussein, Hussein da sadi ba da tsini ba. Ya ce wai takaman me kake ne haka? Sai ce a takama nake saboda ina da abubuwa, ina da iyayen giji. Ya ce iyayen gijin naka nawa ne? Sai ce takwas.
Babbar magana.
Annabi ce takwas? Ya ce to wane ne a cikinsu yake ciyar da kai? Ya ce bakwai a ƙasa, ɗaya a sama. Sai ce to wane ne yake ciyar da kai? Wato ku duba ku gani, idan malami zai yi bayani sai ya yi da gwargwadon wanda yake so ya koyar da shi ko ya ja hankalinsa. Kaga da ya ce bakwai a ƙasa, ɗaya a sama, annabi ba cewa kai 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 kai, yaya za ka subanta Allah ka ce ina sama? Ba haka ake tari ba. Annabi ya san Allah ai ba a yi masa wuri, amma wannan ka gaya masa a wannan lokaci ya sani. Sai ce da shi to Hussein, bakwan nan wa yake ci da kai? Sai ce na sama. Wa yake sha da kai? Ce shi dai na sama. Komai tambaye sai ce to yanzu Hussein, in ba dan zaluncinka ba, shi kadai yana ci da kai, sannan ka hada da bakwai ka riƙa bauta musu baki ɗaya. Ai ya kamata a ce dai mai maka alheri, ya kamata a ce shi za ka bauta. To shi ne hanyarsa da ya biya shirya. A nan sai kalmar shahada ake, to shi kenan na rabu da guda bakwan. To Allah ya sauwaƙe. To mu je mana.
قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
Ne godiya ta tabbata ga Ubangiji, bal aksaruhum, bari Magana yawa yawansu wato ainihin ba su da hankali.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب.
Na'am.
وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
To ni abin da yake bani mamaki, Allah ya tsorata mu amma ba ma tsorata. Amma mutum ɗan uwanmu da ya firgita mu shikenan sai ka ga wato ainihin mun firgita. Yanzu Ubangiji ya ce wa inna da wa ma hadhihi alhayatid dunya, wannan rayuwa ta duniya ba komai bace illa lahawun, wasa ce kurum na yara. Yanzu in sallah ta yi za ka ga yara da dokin kara an naɗa tsumma, wani ya yi kunne na tsumman, wataƙila ma daga shi sai bante ya hau kan dokin kara. Wato ana cewa sarki ya fito, a ce duk a faɗi sunan hakimai ga sunan, kuma waɗansu har ma wai irin kwalkwalin nan na bayan sarki suke yi a jikin gwangwani a coka shaka a gaban goshi. Ai ta su kwane su kwane, a ce za a ina ne za a jefa ni sau. To Allah ya ce rayuwar duniya ba komai ba ce illa wannan wasan. Idan ka ga sarkin da wannan tsumman kunnuwan ka kwanta ka ce ka tsaya ka ce bari mai gaisuwa ɗan sarki daɗe, ai ba za ka ce ba. Saboda me? Saboda ka san shirme ne. To haka duniya take. Wala'ibun, kuma wasa ce ta wawayen mutane. Ba na manta akwai wani bawan Allah mai yawo da abin nan burga da gare da wai mota ce. To kai ka yi masa haka, tsaya don Allah zan shiga motar nan a kai ni wani wuri. To shi ne. To shi ne la'ibin wala wa inna daral akhirata, hakika gidan lahira, lahu wal hayawanu, shi lahira ita ce hakikanin rayuwa, dan rayuwa ce da ba ta gushewa. Rayuwar duniya ko ba hakikani ba ce. Ko da yake an ce waɗansu malamai sun yi musu, wani ce ya ce ai duniya ma shi a ganinsa ba hakika ba ce. Wai duk abin nan ma namu na rayuwar duniya da muke gani kamar mafarki ne. Sai wani malami ce da shi a'a, hakika ce amma ba matabbaciyar hakika ba. Sai ce a shi bai yadda ba, duniya ba hakika ba ce. To sai suka je wani wuri, sai suka ajiye takalmansa, shi mai musun, sai wannan ya ɗauke sai ya ɓoye. Da suka fito sai ce ina takalmi na? Ce kai da kace duniya ba hakika ba ce, yanzu bacci a bacci kar ka sa takalmi ka tambaya? Da ka tashi daga bacci, in a bacci aka nuna maka takalmi ka sa, ka tambaya ka ce ina takalminka? To ai duniya shine ya ce duniya hakika lakin na la tastaqir, hakika ce amma ba matabbaciya ba. Hakika ce dan duk ga mu a cikin ta, mu ci mu sha mu aure mu yi menene mu yi gine-gine mu shiga mota mu shiga jirgin sama, amma daga ran da aka ce kun haɗu da Azra'ilu ya ce kawo kenan, duk wannan ya ƙare, in ba wani abu bayansa. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu cika da imani.
وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Hakika rayuwar lahira ita ce hakikanin rayuwa, law kanu ya'lamuna, da sun san haka da ba su zaɓi duniya akan lahira ba. To.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين.
Na'am.
فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Idan suka hau wato ainihin cikin jirgi, jirgin ruwa shine fulk, da Allah, kaji suna kiran Allah, mukhlisina, masu tsarkake addini gare shi, Allah kai mana kaza, Allah ka hayar da mu, ballantana a ce wata iska ta taso, la ilaha illallah, Allah ka taimake mu, Allah kai mana kaza. Yanzu nan da mutum ya hango halaka ba wanda zai ambata sai Allah. Eh, lahuddin. To shine ya ce falamma najahum, amma daga zaran kuma ya kuɓutar da su ilal barri zuwa fili, wato sun ji sun taka tsandaurin ƙasa, idza hum yushrikun, sai kuma kaji sun fara shirka. Ai ba dan na kauce ɗin nan ba, ko ba dan mai tuka jirgin nan yayi maza yayi kaza ba, Sai ai kaza kaza kaza. Kaga shirka ta zo, wato sun manta da aikin Allah ke. Ka ji mutum yana kira ce, ai malam, bari na yi ciwo, in yi kiran in mutu, ba dan dai Allah ya haɗa da wani likita. To ka gani, Allah ne bai warkar da shi, in dai Allah ya haɗa da wani likita. In kuma wani magani sa ce, ba dan wani magani da na samu ba, na dinga kwankwada, shi kenan malam, sai ciwo ya tafi. Kaga ɗin nan barin Allah ake yi, maimakon ka ce alhamdulillah, na samu magani, Allah ya ban lafiya, shi kenan, ka tsaya nan, kar ka daɗa, kar ka rage. Idan ku kai suɓul da baka, Allah baya san a kwatanta wani da ikonsa. In kana suɓul da baka, to za ka zama Allah bai zama, ka zama baka da girma a wajen Ubangiji. Eh, to.
ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Don su kafircewa abin da muka ba su na ni'ima, wal yatamatta'u, dan su ji daɗi, bijtima'ihim ala ibadatil asnam, da taruwarsu akan bautar gumaka, fa sawfa ya'lamun, da sannu za su san sakamakon haka. To.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم.
Na'am.
أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Ba su gani ba ne mun sanya garinsu Makka haraman, wuri ne mai alfarma, aminan, amintacce, ba a yaƙi a cikinsa, wa yutakhaddafu nasu min haulihim, amma abin da yake gefensa ana ta fusgan mutane, a kawo musu hari, a kama su, a ci gari kaza, a yi kaza. Ba su gani ba ne? Yawwa, afa bil batili yu'minun, wato yanzu da barna suke yin imani, wa bi ni'matillahi yakfurun, kuma suke kafircewa ni'imar Ubangiji. To.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين.
Waye mafi zalunci kwatankwacin wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya dangana ta ga Allah? Ba wanda ya fi shi zalunci. Wanda yi wa Allah ƙarya ya fi kowa zalunci. Au kazzaba bil haqq, ko ga abu gaskiya ƙuru-ƙuru, an ce alhaqqu ɗin abin da ake nufi da shi manzon Allah, ko ya ƙaryata maganan manzo sallallahu alaihi wasallam yayin da ya zo masa. To mu je. Alaysa fi jahannama maswal lil kafirin, makoma bata tabbata ba ne a cikin wutar jahannama ga waɗanda suke kafirai?
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا.
Na'am.
وإن الله لمع المحسنين.
Wanda duk ya yi ƙoƙari, waɗanda duk suka ƙoƙarta, wato ainihin fina, a cikin bin hanyarmu, lanahdiyannahum subulana, lallai ma shirye su tafarkun da za su sadu da mu. Yawwa, wa inna Allaha lama'al muhsinin, hakika taimakon Allah yana nan tare da masu kyakkyawan aiki. Abin da ya kama mai sallah ƙarfe 3:30.
سورة الروم مكية وهي 59 آية.
To, Suratul Rumi ya ce Makkiya, an saukar da ita a Makka, ayoyinta a nan cayi 60 ne, kai ko ka ce 59. Haka kuma wato ainihin kalmominta 819, harfan cikinta 3,534. To.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ألف لام ميم.
Allahu a'lam bi muradih. Fawatihu suwar kenan, an yi magana akan su da yawa a cikin Al-Burhan fi Ulumil Qur'an, wani littafi wanda yake bayani akan ilimin da yake cikin Alqur'ani. To an yi magana fawatihu suwar da bambanci iri-iri, daban-daban daban. To mu je mana.
غلبت الروم في أدنى الأرض.
To.
وهم من بعد غلبهم سيغلبون.
To Arromu, wato a sannan Ƙasa ce ta Kirista masu littafi daga sama, waɗanda Allah ya aiko musu Annabi Isa, ko suke bin addinin Annabi Isa. Farisa ita kuma biladul ajam wuta suke bautawa. To sun daɗe suna yaƙe-yaƙe tsakaninsu, daulolin nan guda biyu suna yaƙe-yaƙe. To ran nan sai Farisa ta samu rinjaye, ta wato ainihin ci wato Rum. Kafiran Makka sai suka samu bakin magana, ai ga irin ta nan, amince da ku bautar gumaka su ne gaskiya, yanzu ai ga Farisa nan ta yi kace-kace da masu cewa su mabiya Annabi Isa ne, mu ma haka za mu yi kace-kace da ku. Haka suke faɗa manzon Allah da shi da wato sahabbansa. To shine Ubangiji da ya musu albishir ya ce wato ainihin gulibatun Rom, an rinjaye ƙasar Rum, wato Farisa ta ci ƙasar Rum. To fi adnal ardi, a cikin mafi kusacin ƙasar Rum ɗin zuwa Farisa a wata jazira. Wahum min ba'di galabihim. To sai Ubangiji ya ce to amma su kuma bayan an rinjaye su ɗin sayaglibun, da sannu za su rinjaye, wato yadda Farisa ta rinjaye su to su ma za su rinjaye. To kamar yadda kafiran Makka suka yi murna lokacin da Farisa ta cinye Rum, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi murna da wannan bishara ta Ubangiji, sai ya ce to ai su ma Rum ɗin za su ci rinjaye ne bayan an riga an yi rinjaye da su. To
في بضع سنين.
A cikin waɗansu shekaru bul'u, wato an ce daga 3 zuwa 9 ko kuma daga 3 zuwa 10 su ne bid'u, waɗansu 'yan shekaru kenan.
لله الأمر من قبل ومن بعد.
Al'amari ga Allah yake.
ويومئذ يفرح المؤمنون.
Al'amari ga Allah yake min qablu tun gabani wa min ba'du da baya. Ranar da za a ce Rum za ta yi rinjaye, sannan Ubangiji ya ce to ai musulmi za su yi farin ciki domin masu littafi ba samawi ‘yan uwansu su ne suka rinjaye masu bautar gumaka. To wannan kalmar da aka ce lillahi al'amru min qablu wa min ba'du, an ce ita ce kalmar da Imamu Malik ya faɗa a ƙarshen rayuwa ta sa. Yana kwance ba da lafiya, numfashi yana kaiwa yana kawowa yana sai aka ga ya ɗaga kansa haka, ya ce lillahi al'amru min qablu wa min ba'du. Bayan Allah, bayan Allah, amin. Rage har ma gaza, mana son a cika da imani, a rage har ma gaza. To Allah ka azurta mu. To mu je malam.
ويومئذ يفرح المؤمنون.
A wannan rana muminai za su yi farin ciki bi nasrillahi da taimakon Ubangiji.
بنصر الله.
Da taimakon Ubangiji.
ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم.
Allah yana taimakawa wanda ya so ya taimaka masa. Allah shine marinjayi kuma shine mai rahama.
وعد الله لا يخلف الله وعده.
To shine.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Ubangiji ya ce wannan fa alkawari na Allah ne, domin sanda aka yi wannan Ubangiji ya saukar da wannan aya, wa yake zaton wato ainihin Rum za ta ci Farisa? Amma gashi ya ce za a yi rinjaye. To shine ya ce wato ainihin Allah baya saba wato alkawarin da ya yi. Na'am, walakin aksaran nas, sai dai yawancin mutane la ya'lamuna, ba su san haka ba. Na'am.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Suna sanin zahirar hayati, zahiran min alhayati duniya, suna sanin zahirin rayuwar duniya a cikin wato ma'ishar cikinta, tijara, zira'a, gini, dashe da shauran abubuwan dai da ake a duniya, kiwo, Da shauransu dai. Wahum anil akhirati, amma su idan an yi zancen lahira to hum gafiluna, marabkana ne abulan saninta. To.
في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
To awalam yatafakkaru, su sai tintintini ba ne fi anfusihim, a cikin al'amarin wato kawunansu. Allah subhanahu wata'ala bai halicci sammai da ƙasai ba da abin da yake tsakaninsu illa bil haqq, sai dan gaskiya, wa ajalin musamma, kuma zuwa lokaci wanda yake abin ambato. Hakika yawa yawa daga cikin mutane kuffar makkata bi liqa'i rabbihim lakafirun.